Nan wani mutum ya ke babban attajiri ne, matashi, ya ce, "Kai malam, wai kun san bala'in da ke faruwa?" Na ce, "Me yake faruwa?" Ya ce, "Wallahi malam, na kasa gane ta ina mata suke samun lamban wayata. Mata, mata, wannan ta turo hotonta, wannan ta turo gashinta, wannan ta turo kaza ɗinta, wannan ta turo fuskarta, wannan kullum aikin kenan da zawarawa da 'yan mata." Ya ce, "Kuma ban san su ba." Na ce, "Wallahi fitina ne, ai ba kai ɗaya ba, har malaman addini ma ba a ƙyale su ba, ba a ƙyale su ba saboda fitina." To ina gaya miki wannan magana, wataƙila yarki ce, wataƙila yarki tana da wannan ɗabi'a. Shi yasa aka ce ku zama kuna da husnu silati billah, kyakkyawar alaƙa da Allah. Abu na biyu, ku zama kuna da ilimi. Duk matar da ta je makaranta, duk matar da ta je ta yi karatu, duk matar da ta san Allah, to ba za ta rinka bin maza tana wulakantar da kanta ba. Da kai akwai yaron da ya gaya mu, yana karatu a university, yana jami'a, ya ce, "Wallahi malam, yau Allah ya kama lokacin da mace kuɗi za ta baka ɗanka ya lalata da ita." Kuɗi. Kin ga dafa namiji ne zai bi mace ba ta kuɗi, yanzu zamanin ya canja, biyan kuɗi suke yi don a yi barna da su, saboda bala'in saban Allah, barnan ake so kawai. Kuma ba dan komai ba, saboda tasirantuwa da waɗannan tashoshi na zamani da aka yi su da manufa na lalata tarbiyyar 'ya'yanmu: tashoshin wasan kwaikwayo, tashoshin drama, tashoshi waɗanda suke kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da bayyana tsiraicin mata da ainihin yin abubuwa waɗanda suke sun saba wa al'adunmu, sun saba wa ɗabi'unmu, kuma amma suna magana da yarenmu. Duk macen da ta rungumi kallon wannan kallace-kallace na waɗannan tashoshi na zamani, ta ƙi ta kallaci tashoshin addinin Musulunci, amma tana kallon tashoshi na ainihin wato kaɗe-kaɗe da wasanni, dole ku ga mutuncin ta ya zuba. Abu na uku, dole ne mace ta zamanto mai ijabiya, ma'ana.